بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba, haka ko? Yau Talata, yau wannan rana ta Talata muna 26, 27 yau, muna 27 ga watan wato Safar, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau muna 6 ga watan 11 shekara ta 2018. Rana ce da muke karatun a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi muna karanta ayoyin da muka kira su waƙafatun ma'a hadhihi al-ayatil karimat, wato tsayawa ka latsu, kai tsokaci, ka lura da abin da waɗannan ayoyi masu girma suka kunsa. Ayoyi wanda suke daga cikin Alƙur'ani muka ɗauko su, wanda duk mumini ya kamata ya ji abin da wurin da yake na umarni ne gare shi da wa'azi gare shi, wa astun na aiki ne ya aikata, in kuma na hani ne ya hannu, ya nisanci wato ainihin abin da aka faɗi a ciki na hannuwa ɗin. To, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wancan sati mun tsaya ne akan waƙafa ta 20, a yau za mu ɗora kan waƙafa ta 21. A waccan waƙafa ta 20 da muka tsaya, ambaton siffofi ne na munafukai da irin sakamakon da za su gamu da shi gobe kiyama. Waƙafa ta 21, min sifatil mu'minina wa jaza'ihim yawmal qiyama, yana daga cikin siffofin muminai su kuma da irin sakamakon da Allah zai masu gobe kiyama. Kaga kowane sai ka ji siffofin wancan na munafukai ka nisance su, wannan kuma na muminai da za mu je kai ƙoƙari ka ji su, ka fahimce su, ka siffanta da su, domin ka yi fatan samun sakamakon da za a ba su gobe kiyama. Allah maɗaukaki ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha 'azizun Hakim. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Wannan ayoyi da suke cikin suratu Tauba suna siffanta mana siffofin muminai. Allah ka saka mu cikin su. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, muminai maza da muminai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, Sashen su masoya sashi ne, sashen su majibinta sashi ne. Ya mu fahimta da kyau, yawaya musulmai suke? Suna son junansu, sashen suna son sashi, sashen suna jibinta sashi. Wannan shine siffa ta farko. Ta biyu, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Suna yin umarni da kyakkyawa kuma suna hani ga mummuna. Kun ga akasin munafukai su. Su a can abin da muka karanta ba ku manta ba, cewa aka ya'muruna bil munkari ko? Sannan kuma wa yanhauna 'anil ma'rufi. Su suna umarni da ai mummuna, shi munafiki kenan, kuma su hana aikata aiki kyakkyawa. To su kuwa muminai sai Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa. Al ma'ruf a harshe na shari'a, duk abin da Allah da manzo suke so sunan shi ma'ruf. Dukkan ibada da Allah ya ce kai sunanta ma'ruf. Duk wani ihsani da aka ce kai sunansa ma'rufi. Duk wani abu na kyautatawa, abin da in kai Allah da manzansa suna so sun yarda da shi, sunan shi ma'rufi. Bai tsaya ga sallah da azumi da zakka, duk abin da Allah da manzo suke so, to su suna umarni da ai wannan. Sannan kuma suna hana mummuna, suna hana aikata duk wani abin da yake alfasha ne, fasadi ne, barna ce, abin da Allah yake fushi da shi baya so, manzo baya so, to muminai siffarsu suna hana wannan. Ashe kaga aƙida irin ta yau da za a ce mutane a bar su kawai, kowa yana da ‘yanci abin da ya ga dama. In na ga kana kuskure ne maka magana, sai ka ce na shiga ‘yancinka, na shiga haƙƙinka, in ƙyale ka kawai, kana da ‘yanci ka abin da ka ga dama. Wannan to ya saba wannan ayar. Za ka wuce nan ka ga yara suna abin da ba daidai ba, wajibi kan ka wuce kai masu magana, ku bari wannan abin da kuke ya saba ma shari'a, Allah baya so, manzo baya so, kai gaba. In sun bari falillahi, an ba su bari ba kai kai naka. Wani ma in ya zo yayi, wani ma in ya zo yayi, amma ya zama kowa ya zare ido ana munkari ba a hanawa, ma'arufi an ƙyale ba kuma ba mai magana. Wannan ba siffa ce ta mumine ba, siffa ce ta munafukai. Ya kamata mu gane siffofin, ka san su, in san su, mu ga ya za mu ɗabbaka su a rayuwarmu. Siffa ta gaba Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaida sallah, tsaida ita da siffofinta da wajibabbunta da farillanta a kan lokacinta, irin yadda annabi ya koyar, sallu kama ra'aytumuni usalli. To suna yin wannan ba tare da jin nauyi ba, ba tare da jin damuwa da ita ba. Sallah suna yin ta da farin ciki. Ba ana kiran sallah ba hankali ya tashi, yanzu an kira sallah, yanzu ni na gaji ka. A'a, wannan sifa ce kuma ita ma ta munafukai, dan mun karanta ta ba kuma ta ba ko. Sannan har wa yau daga cikin sifofin su Allah ya ce wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka. Su muminai suna ba da zakka mazansu da matansu, in dai abin da suka mallaka ya kai nisabi. Zakkan nan ta kayan noma ce, zakkan nan ta dabbobi ce, zakkan nan ta dukiya ce, ta kuɗi, kadara ce, abubuwan da duk ake ma zakka suna yi, ba sa ganin ƙyashi, yadda suke sallah haka suke zakka. Siffa ta gaba Allah ya ce wa yuɗi'una Allah wa rasula, suna yi ma Allah ɗa'a kuma suna ma manzo ɗa'a. Ɗa'a shine yana yi bari na bari, duk abin da Allah ya ce su yi, to muminai maza da muminai mata suna yi. Haka nan duk abin da manzo ya ce a yi na shari'a, na bin a dokokin Allah, bin sunnarsa, suna haba-haba da wannan abu suna yin sa. Wannan sifa ce tawa muminai. To Allah da ya faɗa mana wannan sifofi nasu manya-manya, Allah ya ba mu ikon yin su. Sai ka kalle su da idon basira. Amfanin wannan waƙafa ɗin kenan, mu tsaya mu tsokaci kan ayyuna a cikin nan da muka lissafo. Me ban yi, to sai in gyara, tunda ina da sauran numfashi, mutuwa bata zo man ba. Kun gane me nake, sai in ƙara kyautata wannan yin. Shine amfanin wa'azi. Kun gane da kyau? To sai aka ce, sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, da sannu waɗannan masu wannan siffofi maza da mata, da sannu Allah zai masu rahama. Ka duba dan Allah, ula'ika sayarhamuhumullah, da sannu Allah zai masu rahama. Inna Allah azizun hakim. Lalle Allah shi mabuwayi ne gagarbadau kuma hakimin mai hikima ne. Haga a nan in kuka fahimta za ka ga akasin ayar da muka karanta ta munafukai ko? Kaga su da muka karanta sai aka gaya mana abin da za a yi masu da irin sakamakon da za su samu. Su ma nan ya aka gaya mana daga ciki dai Allah zai masa rahama. To idan ka sami rahamar Allah sai mai kuma shikenan, ai ka gama shiga cikin ni'ima dan uwa. Kullum rahama Allah muke roƙo, Allah ka mana rahama, Allah ka rahamshe mu, Allah ka ji kanmu. In Allah ya mana rahama ya ji kanmu shikenan. Sai Allah ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya yi alƙawari ma muminai maza da muminai mata jannat, jam'i ne na janna, jannat aljannai wanda suke ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinsu. Wasu su fassara su ce ƙorama ta zuma, ta ruwa, ta madara, ta nono, ta wace ce, ga sanan duk suna gudana ƙarƙashi gwargwadon buƙata, ba gudana ambaliya ba, ba gudanar da za su ɓata inda suke ba, ba gudanar da in a'a suna yadda kake buƙata haka. Allah ka ba mu. Sai Allah ya ce ni'ima wacce tafi kowace daɗi, ce khalidina fiha, suna masu dawwama cikin wannan aljanna ɗin, cikin jin daɗin, cikin wannan ni'imar, ba a shiga a ɗanɗana a fita ba. Ni'imar da duk mai ni'ima da ya shige ta abin da yake tsoro kenan, kar ta kuce, kar ta sulluɓe. Shi yasa shi hankali ta tashi har ya zama ba ma a jin daɗin ni'ima saboda tsoron kar ta kuce. To banda ta aljanna sai ya ce khalidina fiha wa masakina tayyib ko tayyibatan. Tafsiri ne wannan. A cikin ta aljannan can da ake gaya mana akwai fa masakin, jam'i ne na maskan. Maskan shine sakan, daga sakan aka sami maskan. Sakan shine wurin zama kenan. Ya ce maskan wurin zama, masakin jam'in su kenan. Akwai wuraren zama tayyiba masu daɗi. Ma'ana an ce tayyib kalmar ce mai faɗi dan uwa, komai a ciki mai daɗi ne. Gadon kwanciya, kafin ne, furnitures ɗin da aka sa, matan da ke ciki, komai tayyib ne. Ba wani abu da zaka ce wancan radi ne ya ruɓe ya tsufa, wancan ba a san sha. Duk abin da ke cikinta gidaje ne tayyiba. Sai Allah ya ce fi jannati adni, wato gidajen nan da za su zauna masu daɗi suna cikin aljannai adin, wato na zama na yau da kullum na dindindin, ba gidajen da za a yi kwana kaɗan su rushe ko su lalace a zo ana neman wato renovation ɗinsu ba. Gonaki ne jannati adinin, koman su gashi nan yadda kake son shi. In bishiya kake so ta zo kusa da kai ka ɗiba yadda kake so. In menene ne ko meye yau nan in za ka hau bene sai ka gaji da hawan. Komai can ya fi lifta da ake hawa inda ake hawa yanzu a cikin wato jannati adinin. Ga ni'imar da ɗazu na ce maku ni'imar da tafi kowace dawwama, to akwai ni'imar da tafi kowace daɗi kuma cikin aljanna, shine samun yarda Allah da ganin Allah ɗin. Sai Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbaru, haka Allah ya siffanta shi akbaru bi sigatil mubalaga, da wata yarda ta musamman da za su samu daga Allah, ita ce akbaru, ita tafi daɗi cikin aljanna. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, sun ga Allah, hankalinsu ya kwanta. Allah ka samu gidan aljanna. Allah, Allah, Allah ka nuna mana wannan ni'ima, mu riƙa ganin girmanta, mu riƙa kwaɗayinta, mu riƙa aiki don samunta. Ka rage mana wannan fisga ta shaiɗan. Allah ka sa mu gane wannan ni'ima ta dindindin ɗin nan, mai ta kwaɗayinta yadda Allah ya siffanta mana ita, wa ridwanun minallahi akbar. Yarda Allah da za su samu a ciki akbar, ita tafi girma. Sai Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Zalika huwal fawzul azim. Sai aka wasafa duk ababen da aka faɗi, zalika wancananka, kama abin ga can da yawa ya tattali amma kamar nesa da kai yake, saboda nuna ma girman shi. Zalika wancananka da aka ambato maka aljannai waye waye a ciki duka. Sai Allah ya ce huwal fawzul azim, shine rabo mai girma. Duk wani abu da zaka samu a nan ƙarami ne Bai zama fawzul azim ba, sai ka shiga aljanna ka ji daɗin ta, sannan ne ka shiga cikin rabo mai girma. Allah ka saka mu. Kaga a can ko sai aka gaya masu munafukai, aka ce wala anahumullah walahum azabun muqim. Su munafukai Allah ya la'ance su, ya tsine masu, sannan kuma bayan nan sai aka ce walahum azabun muqim, suna da azaba ta dindindin ta yau da kullum ba mai gushewa ba. Allah ya tsare mu da munafunci. Wannan ita ce waƙafa ta farko yau da muka karanta ta 21, sifofin munafukai. Shi yasa duk abin da za a ce sifa ce ta munafuki ka nisance ta. Wannan ta da muka karanta ta yau sifan muminai maza da mata, sai aka faɗi maza aka faɗi mata don mata su sani da su da maza da mata wajen bin Allah duk ɗaya ne, wajen ni'imar da za a ba su ɗaya ce. Ba za a ce a maza kawai, a aka maimaita wal mu'minuna wal mu'minat, ko mu'minai maza da mu'minai mata, dan ka tashi kai gwagwarmaya, matar ka ma ta tashi, iyayenka su tashi, kowa mu tashi mu nema Allah haɗa mu da aljanna. Waƙafan mu ta 22, manhum awliya'ullah wa ma jaza'uhum fid dunya wal akhirah. Wai suwaye ne waliyan Allah ne? Suwaye? Sannan kuma me ya sakamakon su su ma a nan duniya da lahira? Kalmar wali, yan uwa, da yawa za ka ji ana ta sakinta, waliyin Allah ko wane waliyin Allah ne wane. To malamai suna cewa shi za mu ji a nan suwaye waliyai su ma ko? Amma ma'anar shi, amma malamai suna cewa duk musulmi mumini waliyin Allah ne, ma'ana mai son Allah, mai bin Allah, mai jibintar koman sai jibinta ma Ubangiji. Wannan am kenan. To sannan akwai khas, su ne wanda za mu ji su a nan wurin yanzu, wanda kullum suna cikin wannan wilaya ɗin ta Ubangiji. Shine sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah zalika huwa al-fawz al-azim. Kanan ma yadda aka maimaita maka zalika huwa al-fawz al-azim, kamar na ɗazu kai ka ce sura ɗaya, wannan suratu Yunus ce, mun fita daga cikin suratul Tauba. Allah maɗaukaki ya ce ala, ku saurara. Wata kalma ce da Laraba ke faɗi in za a jawo hankali, in za ka yi magana kawai maimakon ka shiga faɗi kunji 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 kaza da kaza, sai ka ce ala, wato kowa ya kawo kunnensa da hankalinsa da tunaninsa ya tsaya ji abin da za a faɗi. Ma'ana kalmar kenan, ala, kowa ya kawo tunaninsa da hankalinsa ya ji me za a faɗi ne. Tala ce inna auliya Allahi, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba. Da khawfu da huzunu kusan bakin ciki, tsoro da bakin ciki ko? Babu tsoro gare su, babu bakin ciki. Tsoro abin da zai zo nan gaba, kana tsoron shi ko? Ko ba shi ba ne? Rayuwarka ta gaba kilan tsufa zuwa zai zama shekaru sun zo maka, kana aiki ko ka ba ka yi koyawa, ba su ba ne ababen tsoro na nan gaba kenan. Alhuzunu kuma abin da ya gabata, ƙuruce ka baka tsaya kai karatu ba, baka tsaya kai ka nemi abin da ka girma zaka abin nan ba, ta riga ta wuce, yanzu na dama kake. Shine alhuzun, abin ya wuce, sai dai kai ta damuwa ba yadda ka iya. Yanzu shekarar ka 40, ya kamata a ce kayi wasu abubuwa da kake matashi ba kai ba. Kaga yanzu ka tuna me za ka yi, sai ka riƙa baƙin ciki. Ka biye, ka zama ɗan ƙwallo, ka zama ɗan yawo cikin abin nan, yanzu kuma ga shekaru sun zo, kana son aure, kana son kaza, kana baka natsu ba, sai yanzu ka gane kuskurenka. To kulle ka tuna wancan kai bakin ciki. To a cikin aljanna ba wannan, ba wai gaba kai ta tunanin ko nan gaba aljanna za ta ƙare ne kuma, babu wannan. Ka ga gaba kenan ko? Sannan ka riga ka shiga kuma baka tunanin baya kai ta bakin ciki, tunda ka riga ka shiga an manta maka. Ba an karanta mana dan aljannan da ya sha azaba a duniya ba, bai taba sanin wani abu daɗi ba a rayuwar shi ta nan duniya ko? Amma aka je aka tsoma shi cikin aljanna ya ji daɗin ta, aka tsame shi, Aka ce wace wuya ka taɓa sha a duniya, me zai ce? Ya ce shi da ɗai bai taɓa sha wata wahala ba, ya manta. Daɗin ya mantar da shi, kaga abin da ya wuce ba zai riƙa ya manta da wahalar. Wai ba za a ta tuna mai da nan ya zauna wahala, ya zai ci, ya zai sha ba, gidan haya yake, duk wannan babu shi, an manta shi, ni'imar ta an manta da shi. Kamar ka ce an goge abin ne a kwakwalwar shi ma, balle riƙa tuna shi, he daɗin kawai. Domin babu daɗi kana cikin ni'ima kuma sai ka riƙa tuna da an sha wa abu abu. Kun gane? Nan ne duniya kila za ka riƙa cewa da sai da kuke ɗalibai kun sha wahala kun waye, yanzu kuma an gama karatu ko? To a cikin aljanna duk wata abin da zai ɓata maka rai ba a babu shi. To sai haka Allah ya faɗa mana su la khawfun alaihim wala hum yazun, ba wani tsoro a gaba gare su can da za su ji, kuma babu bakin ciki abin da ya wuce masu. Sai Allah ya ce allazina amanu. To nan ne nake so kuma da hankali, siffar kenan ko? Su haye ne wanda ake kiran su da cewa waliyan Allah? Sai Allah ya ce su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani kuma suka kasance taquna, suna tsoron Allah, suna tsare kansu, suna sanya kandagarki tsakaninsu da duk wani abin da zai fusata Ubangiji. Don ita ce taqwa, imtisalu awamirillah wa shinabi nawahi, bin dokokin Allah sau da ƙafa da kuma nisantar hane-hanensa, shi ake ce ma a taqwa. Ga abubuwan da Allah ke so to kai ta yin su, ga ababen da bai so ka nisance su, to sunan ka muttaqi. To sai Allah ya ce su ne allazina amanu wa kanu yattaqun, sifa bi kenan. Su ne wanda suka yi imani da Allah da dukkan rukunan nan na imani da ake karanta da mu. Sannan kuma su ne wanda suke tsoron Allah, bin dokokinsa ne sun ta hana hane. Kaga siffa biyu ce take baka me mataki na wilaya, a ce kai waliyin Allah ne, su kenan. Amma mutum yana tabargazar shi yana barna, sannan a gefe guda ya ta cewa waliyin Allah ne, kuskure ne wannan. Sai ya haɗa wannan sifofin, mumini na gaske, sannan kuma bin dokokin Allah sau da kafa da nisanta hana-hanansa, su ne siffa biyu manya masu tsada, Allah ka ba musu. To su ma sai fa'idar da za su samu duniya da lahira. Sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayati duniya, suna da bushara da ake masu a nan rayuwarsu ta duniya, wa fil akhirati, da kuma rayuwarsu ta lahira. La tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmar Allah. Allah ya riga ya yanke cewa muminai waliyai masu tsoronsu zai saka su gidan aljanna, babu canji, haka abin yake. Ba za a je a ce a canza sunan na wane ɗan kaza a sa shi, a wannan Allah ne ke komai, nashi ne, tsarin sani. A nan ne duniya za a iya samun ga sakamakon ka ɗauka a ba wani, shi kuma wani a ba wanda ba shi ba ne mai haƙƙin, ko ba ana haka ba nan? To can babu, la tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmomin Allah. Waliyansa ne sun bi su sun mai komai, yan aljanna ne za a sa su, an masu bishara, mala'iku lokacin mutuwa su za zo su musu bishara can a nan duniya, ga makomarsu, sannan a haska masu, a yi masu majigin inda za su zauna gidan aljanna, suna abin nan duk a nuna masu saboda su daɗa jin daɗin zama na barzakh. Kuna fahimta da kyau? Sannan sai Allah ya ce su ma zalika huwal fawzul azim. Wancananka da aka gaya maka suna da me bushara ta musamman da za a yi masu, babu tsoro a gare su, babu firgici, sannan kuma duniyarsu da lahirarsu duka za ta yi masu daɗi. Sai Allah ya ce babu canji. To wannan shi ma shine rabo mai girma, zalika huwal fawzul azim. Ba wani rabo da yafi wannan, a ce ka sami aljanna an maka bushara da ita tun makan ka shige ta, sannan kuma a ce ba ka da sauran firgici da tashin hankali. Allah ka saka mu cikin waliyan Allah. Shi yasa kenan in aka tafi ana cewa waliyai khawas su ne wanda kullum cikin tsoron Allah suke, kullum imanin su burin ƙasa yake. Ka san shi imani karo yake da biyayya, imani raguwa yake da sabo. To ba sa saban, kaga me zai kenan? To Allah ka saka mu cikin su. Sai sifa ta waƙafa ta 23 shine tasliyatul mu'minina wa du'ati ila Allah. Ku ƙara wannan ila Allah dan daidai na wannan wurin, wa du'ati ila Allah, wato ɗebe kewa ga muminai da kuma masu kira zuwa ga addinin Allah, min kulli man, wato min kulli Man anada wa takabbara an qabulil haqq, ga dukkan wani wanda ya taurin kai, ya girman kai ga barin karɓar gaskiya, to ana ɗebe kewan mumini, kar ya damu. Ana ɗebe kewan mai da'awa. In ka ci karo da wani ya yi girman kai, ya kangare, ya taurare, ya tsaya akan rashin gaskiyan nan, kayi kayi yaƙi, to ana haƙurtar da kai, kar ka damu. A matsayinka na mumini, a matsayinka na mai da'awa, kar hankalinka ya tashi, al'amarin ba daga gare ka yake ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Cikin surat Yunus aya ta 97, Allah maɗaukaki yake cewa lallai waɗannan da haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗannan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu. Can da Allah ya ce la'amla anna jahannama, ko me aka ce? Minal jinnati wan nasi jama'in. Allah ya rantse ya ce wallahi sai na cika wutar jahannama dam da mutane da aljanu da mutane, sai na cika ta. To wasu wannan kalmar ta riga ta hau kansu, su ne irin waɗannan innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, ba sa imani. In za ka kwana dubu kana masu wa'azi, za ka sa a kunnen su lasifika, za ka faɗi, ba za su imani ba, dai kai tai. Kuma misalai sun gabata a wajen bayan Allah, manzannin Ubangiji da ya turo da yawa. Shi yasa yanzu wani mai wa'azi in ya zo ya ga sun taurare, sun ƙiji, an yi an yi, to ka sani ba kai ne faro ba. Domin abin da Allah ya ce walau ja'atuhum kullu ayatin, da duk wata aya da take nuna imani da Allah za ta zo masu, a saukar da ita kamar yadda aka yi wasu can a baya. Kowace irin aya, aya ita ce alama da take nuna akwai Allah. Kuna ganewa? To da za ta zo masu dukkan wasu ayoyi, ba fa za su yi imanin ba hatta ya rawul azabal alim, har sai gobe kiyama. Haka za su mutu kan kafircin su, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi ga ta ƙarara ranar da za su ce a dawo da su duniya. Za su gyara yanzu, za su yi imani, ba za su sun tuba, a ce a buge baki a ce ƙarya kuke, in an mai da ku abin da kuka shi za ku saki. Kuma ma ba a komowa duniya, mutuwa ɗaya ce. To shine in wannan aya ba wani abu ba ce illa haƙurtar da masu wa'azi, haƙurtar da mai da'awa. Ku duba manzo sallallahu alaihi wasallam, shi fi kowa iya wa'azi ko? Amma ga baffansa yayi ya karɓi musulunci, har ya koma ga Allah bai musulunta ba, ya iya. Allah ya ce naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba ka shiryar da wanda ka so, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. To ashe kaga kai ma yanzu ka zo kana ta wa'azi, wani da kake ga kamar ya kamata ya gane bai fahimta, abokinka ne, wani makwabcinka ne, wani wurin kasuwa ta haɗa ku, wurin aiki, an yi nan da wa'azi da fahimta, shi kuma ya dannaye nan. To ya ka iya? Kai dai kai mai wa'azi a matsayin ibada. In ya shiri fa lillahi alhamd, in bai shiri ba to ka sani ba kai ne kanka faro ba. Ina annabi Nuhu da ɗansa? Ina annabi Lutu da matarsa? Haka duk aka ba mu misalai daban-daban. Ga Fir'auna da matarsa, ita kuma mumina, dan tsiyar shi ƙarƙashin shi akwai wacce take baiwa Allah ta gari. Ko ashe shi yasa sada duk kake wa'azi kai shi a matsayin ibada, sada kake da'awa kai ta yanta a matsayin ibada, wanda Allah ya shirye ta sababin wa'azinka, to ka gode ma Allah, shirye daga Allah take. Wanda kai bai fahimce ka ba ya kasa, kai fa ba aiko ka ka zama wakili akan kwa ba. Annabi ma haka aka gaya mashi, wa'azin ne naka kawai, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Haka Allah ya ce, kai baka zama mai tirsasa dole sai an bi musulunci ba. Ka faɗi, in an bi shikenan, ko an ki, duk wanda ya juya baya to shikenan zai gamu da azaba mai girma ta Ubangiji, Allah ya tsare. Wannan kenan waƙafa wacce take a yanzu. Akwai matasan da zaka ga wani bin suna ganin kamar ba iya wa'azi ba, ko ba a ƙoƙari, kamar ba a wane ne. Malam bin Usman yana shiga ƙasashen Inyamurai, To da yawa ya shiga, amma akwai wuraren da ka tambaye na, akwai wani Malam Isa Kamba da muke tare da shi unguwan nan, shi ma ya je su irin su Ogoni su ina ne, ya ce mutanen ne da kasan Yahuda haka suke tauri, kai wa'azin, kai wa'azin, suna nan. Kai ka ga kabila gaba ɗayanta ba musulmi ko ɗaya babu, an je an wa'azin, an waye, an waye, haka suke. To da yake shirye daga wa take? Daga Allah take. Kai sai ka gode ma Allah da Allah ya ka musulmi, ya aje ka wani yankin da ake musuluncin, ya zama musuluncin gashi nan shine majority masu shi. Su kuma can haka aka yi su, haka suke kamar dabbobi. Yanzu ga su nan ko a nan cocin ma suna zuwa, suna zuwa. Inyamuri ina ruwan shi domin abin nan, in ka tara inyamuri 100 kila ka sami ɗaya musulmi, ba ruwansu. Cocin ma ba su zuwa, kiristanci ma ba da musuke da shi ba. Duniya kawai, bauta duniya ita ce aikinsu. Saboda haka ka gode ma Allah in ka ga wani a fanɗare, to ka yi ma Allah godiya. Waƙafa ta 24, at-taswiyatu bainal mu'mini wal kafiri khadi'atun. Daidaitawa tsakanin mumini da kafiri, ka riƙa ɗaukar su daidai wa daida, wannan kuskure ne, saɓo ne, zunubi ne, ba daidai ba ne, tunda Allah ya raba su kowane da matsayinsa a wurin Allah. Saboda haka bai kamata ka riƙa ƙoƙarin daidaita mumini da kafiri ba. Mumini daban, kafiri daban. Domin Allah cewa ya afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa ama innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Wannan aya tana cikin suratul Ra'adi, aya ta wato zuwa tun daga ayoyin da muka karanto zuwa wannan aya ta 25. Aya gaba za ta daɗa fassara mana wannan ne. A ciki an faɗa mana ɓangare biyu, na ɓangaren muminai da sakamakonsu da kuma ɓangaren kafirai da na sakamakon. Allah maɗaukake ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Shin yanzu wanda ya san abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka gaskiya ne, me kenan? Alƙur'ani. Wanda ya san ƙur'ani gaskiya ne, saukakke ne, an saukan maka shi daga Ubangijinka, shin zai zama kaman huwa a'ama, daidai da wanda yake makaho, shi bai yadda da ƙur'anin nan kai aka saukan ma, bai imani da shi ba, bai imani da kai ba manzo, ba shi ne makaho ba? Ko da idanun shi ya fi kowa gani a wurin Allah, a harshen shari'a sunan shi me? Al'a'ama, makaho. Yanzu aka ga makaho duk bai gani. Cikin malamanmu da suka karanta da mu akwai makafi. Muhsin Abbad makaho ne ya karantar da mu. Shak Sale Usaimin makaho ne, amma sun fi mai idan basira, sun fi mai idan gani, domin da suke karanta Ƙur'ani da hadisi mai ido biyun baya iya karanta. Su ne Bahaushe ke ce ma makawarai. Gashi makaho amma warai, saboda zuciyar shi haske ne cikinta, imani ne cikinta, kuma gani yake gani irin na imani. Eh, sannan akwai makaɗaɗe, ba ganin ido kuma babu na zuciya, ga shi kafiri ga shi makaho ko? To akwai makaho kuma wanda yake shi wanda yake me? Eh, to haka ne wato Hausa suka raba su. To a nan abin da ake magana, ‘yan uwa, kun san yau ba wanda ya fi gani sama da kafiran duniyan nan.
Ganin duniya da ƙere-ƙere da waye da komai, amma wallahi tunda ba su imani da abin da aka sauka da manzo ba, a harshen shari'a makafi ne. Yau duk wanda bai ganin gaskiya ya riƙe ta, yadda da ita, ya imani da ita, mai amfanin ganinsa? Ganinsa ganin banza ne, tun da ganin duniya ne da abubuwan da aka aje cikinta, bai san Allah ba, bai imani da shi, bai imani da manzo, bai imani da Qur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama? Za su zama daidai? Makaho ba wanda yake gani da ido muke magana ba, wanda zuciyar shi take a makance. Kaga ba ɗaya ba cikin ji Allah ko? Sai ya ce innama yatazakkaru ulul albab. Amma ma'abuta hankali su kaɗai fa suke tuna wannan misalin. Amma yanzu da an maka magana wai suwaye suka fi wayo ne da gani da sanin duniyar nan, kai ka sani galibi yau kere-kere suna hannuwa 'yan China nan, 'yan waye 'yan China, Allah ma ba su yarda da shi ba gaba ɗaya, ko ma sai yarda da Allah ba su yarda da wani addini ba. To kaga mai amfanin kere-kerensu da basirarsu da sanin duniya? Dama sanin duniya sun santa, amma ba san Allah ba. Shi yasa sai Allah ce ba mai sanin wannan ya tazakkaru illa ulul albab, sai ma abuta hankula su ne kawai. Innama ya tazakkaru ulul albab, Allah ka saka mu cikin su. To sai Allah ya ce allazina yufuna bi ahdillah, su wancan da suka yi imani da abin da aka sauka ma manzo cewa shine gaskiya, su ne wanda suke cika alƙawarin Allah da suka ɗauko. Dukkan mu nan mun ɗauko alƙawari duk muna cikin tsatsan Adam, an manzo shi kaɗai za mu bauta ma Ubangiji shi kaɗai. Alƙawari ne da muka ɗauko, alƙawarin za mu bauta ma Allah, ba za mu shirka ba. To su ne wanda suke cika wannan alƙawarin. Wala yanquduna al-mithaqa, ba sa warware alƙawarin da suka ɗauka. Alƙawari tsakaninmu da mahalicci, alƙawari tsakaninmu da bayi, ba sa warware wannan. Siffar su ce su wannan waɗanda aka kira su masu gani kenan. Allah ya ce wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusala, su ne suke sadar da abin da Allah ya umarni su sadar. Allah ya umarni a sadar da zumunci, ko ya yi umarni a sadar da haƙƙi ga mai haƙƙi, haƙƙin matarka, haƙƙin ɗanka, haƙƙin maƙwabcinka, haƙƙin kaza, haƙƙoƙi ga sunan da a sadar da su. To su daga cikin siffofinsu wannan wanda suke imani suka san abin da aka sauka ma manzo shine gaskiya Qur'ani, to suna da wannan siffa ɗin. Sannan Allah ya ce wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su alhisabi, suna jin tsoron mummunan hisabi da za a yi masu in ba su daidai ba. Kullum suna auna abi kaza da Allah ya ce yan fa ban fa za a yi kama ni, abu kaza da ya hana ni in ne fa za a kama ni da laifi. To suna jin tsoron wannan ranar ta hisabi, saboda haka sai su ta taka tsantsan. Ba a gama gaya mana sifofinsu ba. Allah ya ce wallazina sabaru, haka ne? Allazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne wanda suke haƙuri game da neman yardar ubangijinsu. Kullum neman yardar Ubangiji ai sai an haƙura, ko ba sai ka haƙura ba? Lokacin sallah yi da asuban nan kana jin daɗin bacci, in ba kana neman yardar Ubangiji kai haƙuri ba, za ka buɗe mayafi ka taho masallaci, sai ka daɗa jan lokacin sai ne ka daɗa rufe kai, ko lokacin zafi ne sai ka daɗa bararrajewa, ka daɗa buɗe windo. To amma sai su yi haƙuri wajen neman yardar Ubangiji, sai su tashi. Ai an kira sallah kiran farko, bari in maza kafin na biyu ina masallaci. Wannan misali ne maku, duk abin da suna yi ne suna haƙuri. Yanzu ka bar wani abin, yanzu halin nan yau da ake ciki da kowa ke so ya kuɗi dare ɗaya, ko sai ka ga wani wuri nan akwai samun, amma fa akwai haramun, sai su haƙura sai su kauce. Ga nan za ka sami 10,000 ta haramun, nan 1,000 ta halal, sai su ce to 1,000 Allah ya mata albarka, sai su kau da kai kan wancan. Ba haƙuri ba ne? Don me? Da domin neman yardar Ubangijinsu. Allah ya ce wa qamu salata, cikin sifofinsu suna tsaye da sallah. Ku dube da ake ta maimaita mana tsaye da sallah. Sannan wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suna ciyar da abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma a bayyane. Halin sirri wani bin za su yi sadaka ba wanda ya sani, za su ɗauka su ba mabukaci. Halin da aka ce kowa ya kawo, kowa ma na gani, nan ma za su kawo, sirran wa alaniya. Ka duba infaki yadda yake sak yana cikin siffofi na bayan Allah na gari, ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Yau sai aka jarabci al'umma da rowa, Da mammako da jin abin da kake tara zai wadatar da kai, kuma ya ki wadatar da kai din, har ka mutu ba za ka wadatu ba. Ko Allah Maɗaukaki sai ya ce mana wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe as-sayyi'a. Babban shehu, kuna fahimta? Wato yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. In wani mai ba daidai ba, maimakon ya je ya saka mai da ba daidai ɗin ba, sai ya je ya saka mai da kyakkyawa. Wannan siffa ce ta waɗannan bayan Allah ɗin, wanda su ne aka gaya mana siffar su. Sai Allah ya ce ulaika lahum uqubad dar, ulaika lahum uqubad dar. Waɗannan su ne wanda suke da wato gida na ƙarshe wanda yake kyakkyawa, aƙiba ta ƙarshe wacce za su zama ta kyau. Allah ka saka mu ciki. Kullum abin da ake so, yan uwa, husnul khatima, nan cikawa ka ta ƙarshe ta kyau. Sannan kuma gida na ƙarshe shine aljanna, an shiga an shiga kenan. Allah ka saka mu. Ana fassara mana uqubad dar, sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Aljanna ce wannan uqubad dar da aka ce jannat, wasu aljannai ne adinin yadkhulunaha wa man salaha min ko min abaihim, za su shige ta wannan aljanna din da wanda duk suka gyara halinsu da imaninsu, min aba'ihim na mahaifansu, wa azwajihim da matekunsu, wa zurriyatihim da zurriyarsu, duk za a haɗa su. Ka san akwai daɗi a ce familin ku duk kuna cikin aljanna, ga wani ka hango, ga wance ka hango, ga wata gwaggon ka can, ga wani baban ka can, ga wani baffan ka can, ga wani kanan ka can. Dan Allah ba daɗi? To maganan nan wata ni'ima ce wancan a to ai shehe, ai sai in baka kujeran, sai ka zo kawo kujeran. Bismillah. Kun fahimta? Ba wato ka ji cikin ni'imar wancan dan uwanka ne bai yi aikin da za a sa shi aljanna da aka za a sa ka ba, amma na a daɗa kyautata maka sai a cicciɓa darajar shi, sai a kawo shi a haɗa ka da shi. Wancan babanka ne, kila aikin ka yafi nashi, shi ma sai a ƙara a kawo shi da a haɗa ku dan dai ka ji daɗi. Allah ka saka mu cikin wannan ni'ima. Wato ƴan uwa, Allah baiwar shi da ni'imar shi da yema bayansa wallahi tana da yawa. Kullum rahamar Allah zaka ga magana ne na a cika maka, ba wai maganar a caje ka da a'a nan kaza ne kila 50 zaka samu kuma a baka 50 a ƙyale ka ba. A'a, sai an ƙaro maka addition na abubuwan da za a daɗa kyautata maka, kamar yadda muka ji a wannan ayar a halin yanzu. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su riƙa shigowa gare su min kulli babin, daga ƙofofi daban-daban. Mala'iku wanda suke wato mukhalladuna, kamar yadda aka faɗi a wata ayar, 'yan samari ƙanana haka ga sunan masu kyau wanda za su riƙa masu sabis. Ku dubi yadda in ka hau jirgi, wai kamfanonin jirgi ba su ɗauka tsohuwa ko tsoho aiki, ya yi matashi, saboda kawai su a wurinsu yana daga cikin cika maka aiki wanda zai zo ya maka sabisin ya abin da ya zama matashi ne. To wannan gidan aljanna haka al'amarin yake, yan uwa, Allah ya saka mu cikinta. Allah Maɗaukaki yana gaya mana waɗannan ni'imomi, ya ce salamun alaikum. In sun shiga mala'ikun za su riƙa ce masu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci a gare ku game da abin da kuka yi haƙuri na rayuwarku ta duniya nan, lokacin da shaidan ki ta kawo muku farmaki, ku yi kaza na saƙo ku ƙi, ku bar kaza na alheri ku ƙi, sai kun aikata. To wannan haƙurin da kuka yi, madalla da wannan haƙuri, fa ni'ma uqbad dar, madalla da wannan gida na aljanna, gida na zama, gida na ƙarshe. Wallazina yanquduna, to yanzu an gama gaya mana siffar suwa muminai kenan, da aikinsu da siffofinsu, wanda muka ce ka haɗa su ka riƙa gwada su, ba daidai ba ne, kuskure ne. Sai Allah ya ce wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Waɗannan da suke warware alƙawarin Allah. Na gaya mana tun kowa tsatsan annabi Adam, Allah ya alƙawari da mu.
In mun zo za mu bauta mai shi kadai. To waɗannan da suke warware wannan alƙawarin na Ubangiji min ba'di mithaqihi, bayan sun ɗauko shi sun aminta za su yi suka ƙi, wa yaqta'una ma amara Allah bih, suke yanke abin da Allah ya umarce su su yi na an yusala, na sadar da zumunta, sadar da haƙƙi ga mai haƙƙi da sauran waɗannan duk suka yanke. Wa yufsiduna fil ard, kuma suke fasadi a ban ƙasa. Ku dubi dan Allah sifofin yadda suke tafiya, su wancan suna gyara, su kuma wannan barna suke a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu, waɗannan masu wannan sifofi to la'anta ta tabbata a kansu. Walahum su'ud dar, kuma suna da gida mummunan gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kullum ƙur'ani wa'azi da ƙur'ani siffofi yake faɗi, kai kuma sai ka nutsu kaga kai a ina kake, wace siffar ka siffanta da ita. Allah ka samu siffanta da siffa na muminai, siffofi na bayan Allah. To wata aya cikin suratul Sajada tana ƙara fassara mana wannan ayar. Allah Maɗaukaki yake cewa afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan mimma bima kanu ya'malun. Ku dubi dan Allah yadda Allah ke tafsili. Allah ya ce wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Wannan aya ta cikin suratul Sajada wadda yawanci muna karanta ta daren wato ainihin Juma'a ko wayewar garin Juma'a kenan, sallar asuba, kamar yadda suna ta zo manzo sallallahu yana karanta wannan suratul Sajada a raka'a farko, kuma ya karanta suratul Insan a raka'a ta biyu. To a nan Allah maɗaukaki ke cewa afa man kana mu'minan kaman kana fasika, shin wai wanda yake mumini zai kasance kamar wanda yake fasiki? Ai amsar ko ba a baka ba a gaba kai ma ka sani, amma Allah sai ce la yastawuna, ba za su daidaita ba. Mumini mun ma ji sakamakon shi a baya ko? Sannan shi kuma fasiki mun ji irin nashi. Allah ka tsare mu da fasikanci, Allah ka saka mu cikin muminai. Sai Allah ya ce amma allazina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani kuma suka bibi imanin su da ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari kenan, falahum jannatul ma'awa, to suna da aljannai wanda suke makoma, inda ma'awa shine inda zaka je ka zauna shi kenan. Kamar ka gama yawon ka, ka je kasuwa, ka ina ne ma'awa naka? Gidanka. To haka nan su kuma aljanna za ta zama ita ce gidansu, nan ce za su koma, ita ce matattararsu. Allah ya ce nuzulan bima kanu ya'malun, za ta zama mai kaɓaki, za ta zama gara, za ta zama wato wani abin da za a yi tanada masu ba dan komai ba, sakamakon abin da suka aikata a nan duniya. Sababinsa, sababin mai kai na ibada, mai kai na aƙida, mai kai na mu'amala ka, duk za a tattara sababin shi sai a baka aljanna. Allah ka saka mu. Wannan su ne mumine da wanda suke aiki na ƙwarai. Su ko waɗancan fa sai Allah ya ce wa amman ladina fasaqu, ma waɗannan da suke fasikanci fa ma'awahumun nar, su kan wuta ita ce makomarsu. Kaga can waɗancan aljanna makoma, su ko wannan wuta ita ce makoma. Kullama aradu an yakhruju minha, duk sanda suka so su fita daga gare ta sai a ce masu u'idu fiha, sai a mai da su cikin ta, a sake mai da su. Kaga abin za su yi ta yunkuri kamar za su fita, mala'iku na nan tsare, sai a sake mai da su, ina za ku je? Allah ka tsare mu. Wa qila lahum dhuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibu, sai a ce da su ku ɗanɗana azaban nan da ku kasance kuna ƙaryatawa, kuna ce ai ba ma za a yi tashin kiyaman ba, wace wuta ce, wace ai daga Kano sai Kaduna, yanzu sai a ƙarasa Abuja kenan. To wallahi sai an mutu, kuma sai an hisabi, kuma sai 'yan wuta sun shiga wutan aljanna sai sun shiga. Allah ka samu gidan aljanna, Allah ka samu ga hisabi da kyau. To saboda an nuna lokaci, kuma saboda baƙi da ake yawan yi a wannan gida saboda sababin rashi da aka yi, muka ma ce ma dokta karatun na yau a haƙura, ya ce a'a a yi, muka ce a ƙyale da baƙi, ya ce a yi. To ina ga za mu tsaya nan, kuma ga babban baƙo mun yi a mai girma kwamandan Hizba, Sheikh a Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yake kowa ya san shi, ba sai na ƙara bayani ba ko? Sai dai kullum yakan ce nakan yi kuskure wajen faɗin sunan shi. Ya ne sunan? Ha? Ku ƙarasa. To, Allah ya kawo mana shi, ina ga in aka kira sallah sai mu ba shi ko minti 5, saboda su malamai in suka zo wuri so ake a sami albarka, a sami ilimin da Allah ya ba su. Ko kalma ɗaya suka jefa maka za ka ƙaru a matsayinka na ɗalibin ilimi. To na san ya zo ta'aziyya ne ma shi dokta, saboda haka kuma sai mu ci gajiyar zuwan nashi ya ɗan ƙare mu da wani abu wanda za mu amfana. Muna masa maraba, kuma sai a kira sallah. Wannan abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da ne kuskure daga shaidan ne Allah ya gafarta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.